Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya daɗe shi. Kale ya ce ausani khalili bada'ina sallallahu alaihi wasallam ya mini wasiti, shine wato masoyina Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya min wasiti, shine ya umurce ni umurni mai ƙarfi, bi salatin, da abubuwa guda uku. Siyami salasati ayyamin, azumin kwana uku, min kulli shahrin, daga kowane wata. Yace Abu Huraira, kar ka bari yin azumin kwana uku a kowane wata. Wa rak'atai duha, da rak'o'i guda biyu na hantsi, nafilan hantsi raka'a, ya ce kai raka'a biyu kar ka ba su. Wa an utira qabla an anama, da kuma na yi witiri kafin na yi bacci. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito hadisi. Abubuwa guda uku aka masa wasici: azumin kwana uku a kowane wata, domin idan kai azumin kwana uku a kowane wata, to kamar kai azumin shekara gaba ɗaya, kamar yadda za mu karanta a can gaba. Kuma Ubangiji ta ce man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha, duk wanda yake ta aiki ɗaya za a ninka ladan sau 10. Saboda haka in kai azumin kwana ɗaya za a baka ladan azumin kwana 10 ne. Azumin kwana uku azumin wata guda. Saboda haka wata 11 ne in kana uku uku, to kamar kai azumin wata 11 ne ga azumin Ramadan kuma ya zama azumin shekara guda. Kuma manzo Allah sama yana faɗa a cikin hadisin Muslim: kullu amali ibn adama yudha'af alhasanatu bi ashari amsalha ila 700 dhif illa sawma fa innahu li wa ana ajzi bi. Yace dukkan aikin dan adam ana ninka shi, kuma in kai guda ɗaya za a ninka ladansa sau 10. Ba za a baka lada 10 fa. Kaga azumi ɗaya zai iya zama lada 1000 ne, to zai yi sau 10 ya zama lada 10,000 kenan. Sai ce har zuwa ninki 700. Duk aikin da kai za a ninka ladan 10 har zuwa ninki 700, wato gwargwadon imaninka da ikhlasinka da tsoron Allahnka, gwargwadon inda za a baka lada. Saboda haka za ku yi aiki iri ɗaya da wani ya fi ka lada saboda ya fi ka tsoron Allah, ya fi ka matsayi a wajen Allah subhanahu wataala. Yace to haka za a ninninka har zuwa ga 700. A wata riwayan ya ce ila ma sha Allah, har zuwa ga abin da Allah ga dama, irin ladan da babu iyaka. Saboda haka mutum yakan yi aiki ƙarami amma ladan ya zama mai yawa, ya zama sababin tsiransa a lahira. To shi yasa a nan ya ce in kai azumin kwana uku a ko kai azumin kwana uku a kowane wata, don zai zama ma'ana in ba za ka iya yin Alhamis, Litinin, Alhamis, ba za ka iya yin yau ka sha gobe ka yi azumi ba, siya mu dawo, to ka ɗau na kwana uku mana. In kai kwana uku kaman kai shekara kana azumi. Sannan wa raka'atai duha, da rako'i guda biyu na hantsi, kar ka bar su suma, yake ga Abu Huraira. Raka'a biyu ba su da wahala. Lokacin da zaka fita kasuwarka, in kai wanka ya kai alwala, sai kawai kai walahanka ka tafi. In zaka tafi aiki, in kai wanka kai alwala, sai kai raka'a biyun ka, shikenan ka kama hanya ka tafi wurin aikinka ko wurin sana'anka. So da haka raka'a biyu su ne mafi ƙarancin sallan walaha. Amma mafi yawan su kuma shine raka'a takwas, kamar yadda zuwa hadisin Ummu Hani, manzo sama yayi raka'a takwas a gidanta. Amma zaka iya raka'a huɗu, zaka iya raka'a shida, amma mafi ƙarancin su shine raka'a biyu, babu raka'a ɗaya. Sannan bai inganta kuma ai raka'a 10 ba ko 12, kamar yadda wani hadisi ya zo, amma bai inganta ba, hadisin da'ifi. To idan mutum ya riƙe wannan, zai samu falala da yawa a wajen Ubangiji ta'ala, domin manzo sun ya ambaci sallan ya ce salatul awwabina hina tarmudul fisal, sallan masu komawa zuwa ga Allah. Ana yin ta lokacin da ƴaƴan abin nan raƙuma suka fara jin zafin rana, daga hantsi har zuwa rana ta kusan zuwa tsakiya. To kaga duk mai irin wannan sallan to shine al-awwabu kenan, mai komawa zuwa ga Allah ta'ala. Lokacin da ake tafiya neman abinci, kai kuma ka tsaya sallah. Lokacin da za tafi hada-hada na neman duniya, kai kuma ka tsaya sai da kai sallah raka'a biyu ko huɗu ko shida ko takwas, sannan ka kama hanyar ka tafi. Lokacin da ake rige-rigen fita, wannan ya nuna lalle kai bawan Allah ne mai komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala. To amma wannan sallan a al'adar mu tsofaffi ne suke yin ta, duk da a yanzu alhamdulillah matasan ma wasu suna ƙoƙari, amma da kan tsofaffin mata Mata galibi su suke sallan walaha. Ana samun tsofaffin maza ma suna yi. Amma galibi dai in ba mutum ya tsufa bai cika yin su ba. To ba sai tsoho ba, ko da matashi ne, ko ɗan shi, ko yaro ma, ko wanda bai balaga ba ma, sunna ne ya yi su kuma zai samu lada. Na uku sai ce wa an utira qabla an anama, ya umarce ni ko ya min wasiti da na yi witiri kafin na yi bacci. Kafin na kwanta na yi witiri. To shi kuma witiri sunna ce mai ƙarfi. Amma ka yi shi kafin ka yi bacci, wannan ba haka aka fi so ba, sai dai ga wanda wato ba zai iya farkawa ba. Ba zai iya farkawa ƙarshen dare kafin alfijir. In yana farkawa a liki, da ya farka kawai an yi kiran sallan ƙarshe, to wannan yayi kafin yayi bacci. Amma wanda zai iya farkawa a ƙarshen dare kafin alfijir ya fito yayi nafila, to shi kuma ya bari sai me? Sai yayi nafilan darensa sai witirinsa. Saboda manzo sun ya ce ij'alu akhira salatikum bil layli witra. Ku sanya ƙarshen sallan ku na dare ya zama witiri. Sannan ya ce salatul layli masna masna wa idza khashiya ahadukum as-subha falyusalli raka'atan tutiru lahu ma qad salla. Sallan dare raka'a biyu ka sallame, biyu ka sallame. In ka ji tsoron alfijir zai fito, to kai raka'a ɗaya ta zame maka witirin abin da ka sallata. Kaga in ka ji tsoron alfijir zai fito, a sai a ƙarshen dare kenan. To anan ake so. To amma hadisi ya zo manzo sama ya yi witiri a kowane lokaci. Autara waqad autara nabi sallallahu alaihi wasallam fi kulli layl, duka daren, awwalahu wa wasatahu wa akhirahu. Yana yayi witiri a farko, yayi a tsakiya, yayi a ƙarshe, amma ya fi a ƙarshe. Saboda haka don ya nuna halal ne kowane lokaci dai bayan isha ne ya halatta ka yi wato ainihin ka yi witirinka. Sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai ƙarfi, a wajen Abu Hanifa ma wajibi ne.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.